Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da kuma sauraronmu, yau wannan gidan TV naku mai albarka, Muhabbata Hausa TV, ya ƙara lalaba muku babban abu mai matuƙar muhimmanci, sannan kuma mai matuƙar sosa zukatan duk wani ɗan adam, walau musulmi ko wanda ba musulmi ba, walau mutumin da ke Najeriya ko makwabtan Najeriya, walau mutumin da ke arewacin Najeriya ko kuma kudancin Najeriya. Duk abin idan har mutum ya ji irin abubuwan da aka ɗauko a kai, zai taɓa masa zuciya, zai kuma firgita masa tunani na ganin cewa shi ma ya kamata ya ta maza inda hali, ya jure, ya danne zuciyarsa, ya fito da hannayensa bisa ga abin da ike ganin zai iya yi na alkhairi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Idan 'yan kallo ba su manta ba ko masu saurare sun san irin alherin da wani bawan Allah mai suna Adam A. Zango ya yi a kwanakin baya na biya wa wasu ɗalibai zunzurutun miliyoyin kuɗaɗe na makaranta. To yanzu ma a halin da muke ciki, kwatsam sai muka samu wani sabon labarin cewa mai wannan alheri da ya kwanakin baya ya ƙara ɗaukar wani alkawari na alheri da zai sake yi nan ba da jimawa ba. Shi kan ya ambata cewa akwai wasu mutane ko kuma a ce al'umma irin namu wanda suke ainihin arewacin nan tamu ta Najeriya. Kowa dai ya san cewa idan har aka ce su wane ne suke fuskantar matsala a Najeriya, mutum zai kawo cewar mutanen da ba su da halin yin wani abu na taimakawa kansu, kuma ba su da hanya mai kyau ta samun ingantacciyar rayuwa. To fa, to abin da ke faruwa a wannan lokaci, kowa ya san irin abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, musamman ma ga 'ya'ya mata da kuma yara ƙanana-ƙanana. To menene wannan? To ba komai bane ba face tallace-tallace da ike yawanci gurɓata tarbiyya ta 'yan adam. Ba a sanin su masu yin abun ba, sukan tsinci kansu ne a cikin mummunan hali ta dalilin wannan tallace-tallace. To fa, to Malam Adam A. Zango ya ɗau alkawari, ko kuma na ce ya bujurto da wani abu sabo wanda ya ce zai aikata nan ba da jima ba. Menene shi? Shine taimakawa irin wa'annan mutane masu fama da wannan matsanancin damuwa na tallace-tallace a arewacin Najeriya. Ma'ana, duk irin mutanen da suke wa'annan tallace-tallace, walau mace ko namiji, yaro ko babba, musamman ma dai ƙananan yara da mata. Malam Adam A. Zango ya alkawarin cewa zai taimaka musu 100%, ba don komai ba sai don ya kakkaɓe ko kuma na ce ya rage irin wannan abun da ke faruwa a arewacin Najeriya na tallace-tallace. To mu dai a kodayaushe muna ba da goyon baya da kuma taimako wa al'umma, gaya musu abin da zai faru ko kuma ya faru. Sannan muna goyon baya idan abu na alkhairi ne, muna tare da shi. Idan ku abu na sharri ne, ya yi can, mu ma mun yi can. Ba abin da ya haɗa mu da abin sharri sai dai abin alkhairi. Don haka muna ƙara gode wa Malam Adam A. Zango bisa wannan abin alkhairi da yake ta bulbulo da shi kwantena-kwantena ta ɓangarensa ko kuma na ce ta gidauniyarsa. Muna ƙare masa addu'a, Allah ya ba shi dama da iko akan abin da ya sa a gaba da kuma abin da ya yi a baya da kuma abin da zai yi a nan gaba. Kowa dai ya san wannan tallace-tallace mafi akasarin masu yi dole ce, ba wai ana yi ba ne don da akwai yadda za a yi. Wani ma sai ya fita tallan yake samu abin da zai saka a cikin bakinsa ko kuma ya kawo gida ya taimaka wa iyaye da 'yan uwa da kuma abokanan arziki. To muna fatan Malam Adam A. Zango zai taimaka wa nan mutane sosai don rage ɗin talaucin da ke addabarsa a cikin zukata. Zai fito da tsari wanda zai taimaka wa wa'annan mutane masu tallace-tallace a arewacin Najeriya.
walau mata ko maza. Idan haka muna yin fatan alkhairi a gare shi da kuma ɗaukacin masu taimaka masa akan wannan abin alkhairi. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, ya ƙara wa dukiya albarka, ya kuma kiyaye sharrin makiya na fili da kuma na ɓoye. Amin ya Allah. Sannan ba za mu gaji da kira ba ga al'ummar da ke wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ko kuma na ce al'ummar da ke arewacin Najeriya, a tashi haikan wajen taimakawa marasa shi, domin abin da ka bayar shi za ka karɓa a can. Duk abin da ka bayar a duniya, to ko Allah subhanahu wa ta'ala zai linka maka shi a ranar gobe kiyama. Kaga koko ba komai, ai ka samu guzuri mai kyau, domin guzurin kiyama ya fi ƙarfin wasa. To Allah ya samu dace. Hatta shugabanni muna ƙara gaya musu cewar su taimakawa na ƙasa da su, su taimakawa al'umma, su kuma jikan al'umma, saboda hakan zai sa su ma Allah ya jikansu a ranar gobe kiyama. Masha Allahu. Naku Usman Alhassan Muhammad. A ci gaba da sauraron mu domin kawo muku abubuwa na alkhairi a wannan tasha tamu mai albarka. Sai kun ƙara jina. Ma'assalam, mu huta lafiya.